Alright, da farko sunana Abdulhamid Suleiman, amma mafi yawanci an fi sani na da A-Style. Ni makaɗi ne kuma ina waka, kuma sometimes nakan yin wannan TV presenting. Ok, a inda na samu wannan sunan na A-Style, gaskiya tun da daɗewa ne. Asali ma ba wai A-Style ba ne farko, farko DBD ne, wanda yana nufin Daddy Break Dancer. Kuma A-Style daga baya ne ya zo. A ɗin farko dai zan iya gaya muku, sauran dai family name ɗinmu ne. A ɗin yana nufin Abdul, Abdulhamid kenan. Yeah, so da shi na hada da sunan family ɗinmu, na har hada na har hada sai ta saman da Style. Shi yasa Style ɗina ba shi da E, only STYL ne kawai. Na farko gaskiya dalilin da ya sa ban ba wa music din wannan irin lokaci ba haka sosai, ko kuma in ce ban sa ƙarfi ba akan abin, ba wai don ko babu damar da zan yi ba ne gaskiya. Dalili kuwa shine ina da lokacin da zan yi, ina kuma da damar da zan yi, tunda ni ko da ma producer ya min nisa, zan iya yin kiɗan da kaina kuma ne waƙar. Kuma kawai dai akwai abubuwan da suke gabana da yawa wanda suke sa nake ganin kawai gwara dai a ce yanzu ba wannan zan fara yi ba, bari in yi wannan. To duk akwai, ni dai kawai dai I'm a busy guy, I hustle, that's just it. Kawai ni hustler ne. Eh, dama asali abin da yasa ban yi releasing din, ban ba na yin, ba na mai da hankali su, ba wai ba na mai da hankali bane. To be frank, ina mai da hankalin. Plan ɗina shine zan yi releasing din album, though na mutum ya yi album da kuma sun ba wai ba su shiga gari ba, sun shiga gari, but flop ɗinsu ya isa ya discouraging din mutum. But I'm not this, it's not like I'm discouraged or anything. Kawai dai plan din shine a saurare ni. Producer ɗinta is like a friend, at Sonic Man. So ta yi wakar, ba wai an featuring ina ne ba a audio din, so an featuring ina ne a video. Na ɗan yi modeling ne kawai, that's part of entertainment, modeling ne. Eh, to ai shi sa na ce maka ni hustler ne, ai ni ina hustling ko ta ina mu muna nan. Wannan waka da zan yi ita ce sabuwar waka ta, though ita ce da yanzu take trending, sunanta Wayyo. Wasu suna kiranta da Habibti Yan Mata, ba Habibti Yan Mata bane, Wayyo suna wakar. Kuma lines din kamar haka ne: Habibti 'yan mata, ya ki taho nan zo zauna, ke ce a raina ko da yaushe, sanki yana raina, kalbi da ruhina, ke kaɗai nake ta ƙauna, ke kaɗai nake ta so. Sai na ce sanki yana sana a sarƙaƙiya
So
a ko da yaushe har a cikin dare. To, okay. The first time that I saw you, baby, kin ɗauke min tunanina, ni kuma na kasa tsayawa, dan ke ce a raina. Lokaci, lokaci, lokaci yayi, lokaci, zo ki ji, lokaci yayi.
To ya Allah, wannan waka ta wace ce?
Okay, wannan I freestyle gaskiya, but in an R&B and ragga way haka nake. So this is just it.
To kawai daga kanka ya A To da fatan dai za a buga wannan wakar da baya, ka gane, tunda ta yi daɗi.
Eh, daga kai na yazo gaskiya ne.
Ya kamata ya a buga ta.
Eh, gaskiya ne.
Lokaci.
Gaskiya ne, lokaci.
To waka ta gaba is akan, I mean, topic na gaba is akan trust ko gaskiya.
Okay, trust, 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 trust.
Oh, gaskiya.
Na yarda da ke idan in har kin yarda da ni, dan ke na bawa zuciyata, in har kin yarda, na yarda da ke,
To, thank you very much. Wannan waƙa kuma fa?
Ita ma ba ban yi ba kawai dai
Kawai kirkiro ta aka yi ita ma yanzu from the top?
From the top.
To, ka san bara in ɗan zakulo mai ɗan wahala kaɗan.
Okay.
Ba laifi. Home sweet home. Gida.
Okay. Home sweet home, gida. So gida, gidan kawai zan yi waƙa.
Kawai gida, eh, kawai dai na faɗi kalmar home sweet home ne, amma dai gida kawai.
Okay. Ko ina na je, ko ina nake, idan na juya kai zan gani, idan na shiga matsatsi kai nake gani, ina zan je, daga ina nake, ni gida zani,
Na so.
gida zani.
Bra, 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 bra.
Yeah, Instagram handle dina shine A_style DBD. D B fa na A na B. Yawa, sai kuma D again, DBD, A style DBD, A_style DBD_CEO.
Za mu ma rubuta shi dalla dalla a kan screen.
Yeah. Eh. Ai shi sa ne musu. Na farko dai, kafin na yi albishir, zan ba da shawara. Yeah. So shawara ta ita ce ga mu mawaƙanmu na hip hop ɗin nan shine ban da rushing. Karka ce wai saboda ko ka ga wani ɗan uwanka ya yi waƙa ya samu karɓuwa ko ɗaukaka ta zo masa lokaci ɗaya, kai tunanin cewa kai ma ai kana da damar da za ka iya yin haka. Bai zama lallai lallai a ce kai kana da wannan damar ba. Saboda haka waƙa ba wai abu bace da zaka tsalle kawai ka ce ka shiga. No, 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 no. Shekarun, iya adadin shekarun da na yi kafin aka fara sani na a waƙa, watakila ma wani, wasu ma yanzu ina ga daga cikinsu yanzu suka girma suka fara wayo. I don't know, but amma dai in ka tsaya ka duba shekarun, za ka ga a ashe an daɗe ana hustling ɗin. Why? Saboda akwai abin da muke targeting, kuma da ikon Allah yanzu mun fara zuwa gurin. Dan ni ba zan ce na kai gurin ba, wa'anda suka kai gurin kana ganin su zaka sani. Yeah, so ni ina dai kan hanya along the line. Wasu sun wuce, ka sa akwai shortcut, amma mu mun ƙi bin shortcut din. Mu muna nan za mu bi long road din, za mu kai gurin Allah yadda. Sannan kuma again, shawarar da zan ƙara bayarwa shine kar ka kuskura ka bari zuciyarka ko wani ya gaya maka cewa waƙa ka ta yi kuma ka yadda ta yi. So sai ka ji opinion ɗin mutane. Kullum duk abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa fans ɗinka kana tafiya tare da su, kar ka bar su a baya. Give them their time, saboda they will make you, and at the same time na gaya ma za su iya rugurguje ka, rugurguma za su yi ma. So always keep your fans close, ka gane? Ka rinka dan showing love, mu rinka showing love ma zan ce, shine the best way. Yeah, because wasu sun ce na fiye wa mata waƙa, ba wai dan matan sun fi yan uwana maza. To ni yanzu ni ina namiji, wa zan zo in mace namiji waƙa? Bismillah, kana dan uwana kirgi, eh, sai in zo ma waƙa. Ku yi haƙuri fa.
Ba ballantana ka yi wa Nicki gayu ba ma.
To shine ai. Me I'm an R&B artist, man, raga, and yeah, that's haka nake. Yeah. So sai kuma albishir din shine akwai bidiyo na da zan saki anytime soon na wannan waƙar da take dan trending ɗin nan. So anytime soon zan iya sakinta tare da audio nake so su fito. So taɓa kalashi aka yi wa mutane, but amma su jira, za su ga abin da zai biyo baya.